Da suna Allah mai rahama mai jin ƙai. Abin da ciwo kashi na 24 na marubuciya Rahma Kabir. Ranar Laraba aka fara shagalin bikin Salma wanda ranar Alhamis za su yi Sister Eve. Hauwa ce ya kamata su je gidan Aminu, Hauwa ta ce ya kamata su je gidan Aminu su ga yadda gidan yake kafin su aika masu kanofi su jera kujeru. Ita da Laure suka je don tuni ta sake suka ci gaba da sabgar biki. Ko da Hauwa ta kawo mata zancen Samiya cewa take ai ba ruwanta tunda sanadin Samiya aka sake ta ko sunanta ba ta son ji. Hauwa dariya ta ce ta dai tsorata ne kuma ma tunda ba ta gidan Aminu yara ba sa hannunta ai zancenta ya shafe sun rufe babinta. Ko da suka isa gidan sun samu a rufe suka buga ƙofa mai gadi ya ce waye ba tare da ya buɗe ba. Hauwa ta ce dalla malam buɗe mana ko baka gane Hauwa ba ce yayar mai gidan. Cewa ya to wallahi yallaɓai ya ce kar na bar kowa ya shiga masa gida na haka ku koma inda kuka fito. Wani ashar ta duro ta ce ko baka gane da wa kake magana ba. Hauwa ta yi magana tana ƙunduma zagi. Mai gadi bai koma magana bai koma ya zauna suka ci gaba da buga ƙofa suna zage-zage yana jin su yake tanka musu. Haka suka gaji don kansu suka tafi. Tun a hanya wata ke kiran Aminu yana gani amma ya banza da ita don ya san dalilin kiran. Ba zai taɓa yarda su yi wani biki ba su ɓata masa don su ɓata masa gida don ya san halinsu. Zage-zage wata dinga yi har suka isa gida wanda Salma da ta ji abin da ya faru ta ce, "Ni ban ga abin ɗaukar zafi ba tunda nan gidan ma yana da faɗin sai mu yi abinmu a nan gidan ba ƙarya ba ƙarairayi." Kuma yana da gaskiya tunda ya san irin ɓarnata masa gida da aka yi lokacin dawowarsu, don haka ban ji haushi don ya hana mu yi taro ba. Ai dama ke baki da zuciyar tunda har kin samu damar kare shi. Muna nema miki mutunci amma kina iskanci. Yanzu baƙin naki a nan za ki sauke su? Kallonta ta ce to me aibin gidan mahaifina? Wallahi a nan a yi ba zan taɓa gujewa gidanmu ba tunda shi ma da kyansa ba ruwana da wani ƙarya. Hauwa ta matso kamar za ta buge mata baki ta matsa da sauri. Wato aure za ki yi amma bakinki bai mutu ba ko Ummu Salma za ki ci ubanki ne. Namiji sai ya koya miki hankali. Laure mu je mu zauna mu sake shawara. Salma dariya ta yi mata don halin Hauwa sai ita. Suka wuce zuwa sashen Laure suka zauna zancen su daga inda suka tsaya. Haka aka ɗaura auren Salama aka kai ta hayin banki gidanta mai kyau two bedroom flat da bayi da komai a ciki don haya mijinta ya kama. An yi biki ya yi daɗi amma a gurin su Hauwa ba haka suka so ba don duk burin da suka ci bai auku ba. Haka dai aka gama lafiya kowa ya watse daga 'yan cikin gari har 'yan ƙauyensu da suka zo kowa ya tafi. Samiya kam zazzaɓi sosai ta yi don har sai da aka kwantar da ita a asibitin da ke nan kusa da su. Ta yi jinyar kwana 2 don ko abinci ba ta iya ci sai yawan kuka da rashin samun bacci. Ba komai yake damunta ba sai raba ta da yaranta da suka yi. Ta yi tunanin Aminu zai dawo da su amma ko da ta yi wa waya da Salma. Ta yi mata Allah ya sanya alkhairi take faɗa mata ya tafi da su Abuja. Tun Umma tana rarrashin ta har sai da ta rufe ta da faɗa tana cewa maza ki kashe kanki a banza gashi can shi Aminu ya ci gaba da rayuwarsa da yaran sun dame shi. Da yaran sun dame shi da yanzu ya dawo miki da su idan ma za ki cire ranki da su gwara ki cire ki sama wa kanki lafiya. Ta ce amma Umma sai ka ce zaman ƙiyayya nake da Aminu da zai yanke mani irin wannan hukuncin. Samiya ta faɗa idon tana cikowa da ƙwalla ta tashi zaune daga kwanciyar da ta yi a kan doguwar kujerar ɗakin Umma. Ikram za ta yi magana sai ga sallamar Inna da Najuwa sun zo gidan. Suka shigo suka zauna Umma tana yi musu lale nan suka gaisa sai Inna ta ɗaura da cewa na dawo in duba jikin Samiya ne. Wannan yarinya Allah ya sa kin ci jarabawarki. Ina mamakin sakin da Aminu ya yi miki haka nan ba wani laifin a zo a gani.
Da yake su Umma sun ƙi faɗar komai game da sakin Samiya saboda gudun surutu, amma ta ɗaura da cewa ai ta samu lafiya amma dai kasa saka wa kanta haƙuri ne a kan yaranta. Dole ta ji ciwon raba ta da su Halima, uwa da 'ya'yanta sai Allah. Ya yi saurin raba ta da su wallahi, madadin ya bar su in ta samu miji sai a mayar masa da su. Allah ya saka miki ya zaba miki miji na gari Samiya, sannu ko, cewar Inna da matuƙar tausayawa. Najuwa ta ce cikin damuwa, Anti Samiya, Allah ya baki lafiya ya baki wanda ya fi shi, da Aminu bai kyauta ba. Yadda na ji ma su Hauwa sai murna suke yi har da cewa za su aura masa wacce ta fi ki. Wani murmushi Samiya ta yi wanda ya kubuce mata don rabon da ta yi shi mata jima. Wallahi zan yi murna su samu wacce ta fi ni ɗin, don dama Aminu ai sai wacce ta fi ni ya dace ya aura. Don haka bana baƙin ciki, Allah ya nuna mana da rai da lafiya. Ta ƙare tana wani murmushi. Umma da Ikram sun fahimci inda maganar ta ta dosa, su ma murmushin suka yi wanda Najuwa ba ta so haka ba. Ta so a ce sun jawo shi musamman Samiha da ta ƙara shiga damuwa sai ta ga akasin haka. Nan suka ci gaba da hira har kusan sallar magariba kafin suka bar gidan. A daren ranar kuwa Samiya ta samu barci don sosai ta yi ƙoƙarin yakice damuwa ganin shi ma Aminin da ya yi sakin ya ci gaba da lamarinsa ya mance da ita. Ƙarin abin da ya sa ta saki yadda ta ji wai aure za su yi wa Aminu. Ta san ko ya amince to lallai sai ya ƙunsa musu baƙin ciki tunda ya san bai da lafiya. Ta yi mamaki da bai sanar da 'yan uwansa rashin lafiyarsa ba, hakan yana nufin ya ci gaba da ɓoye maganar kenan. Haka rayuwa ta ci gaba da tafiya tun ana kwanaki aka zo mako aka dawo wata. Samiya tana ta warwarewa bisa maganganun da Umma suke yi mata na kwantar da hankali da kuma ƙarfin addu'a. Wajen la'asar suna zaune a tsakar gida bisa tabarma. Umma ta kalli Samiya tana cewa, "O, yanzu fa kin yi wata 3 da kwanaki Samiya, rayuwa kenan, kamar komai ba zai wuce ba, ga dai shi mutuwar aure ya tabbata har kin fita idda. Allah ya kawo miki nagari sai na haɗa ki da Ikram idan saurayinta ya fito." Aure kuma Umma, ai bana tunaninsa a nan kusa. Ni wallahi zan iya zama a haka ba aure kuma ba abin da zai dame ni. Makaranta ma nake da sha'awar komawa. Ai ko baki isa ba don ba a gidan nan za ki zauna mini ba. Da raina da lafiyata ba zan zuba miki ido ki kashe ƙuruciyarki a banza ba. Makaranta kuma sai dai Islamiyya ba dai boko ba don ba zan amince ba. Cewar Umma. Samiya tana dariya za ta yi magana sai ga Zaidu ya shigo da sallama yana cewa maganar me ake yi ba za a jira na dawo a yi da ni ba don ma na hango farin ciki daga fuskar ku. Magana aurenka da Najuwa muke yi shi ya sa ka gan mu muna ta dariya, cewar Ikram cike da zolaya. Zaidu ya sha kunu yana dankara mata rara, to bari kawai na koma don ba ni da hurumi a cikin zancen ku. Saboda ko a ƙafa ka ɗaura mini Najuwa wallahi sai na kwance ta. Ya ƙare maganar yana zama kusa da Samiya a kan tabarma da yake babba ce tabarma. Duk dariya suka saka mishi Umma tana cewa rabu da Ikram ka san halinta da tsokana. Ni gwara ma da ka shigo ina so dama mu yi maganar sana'ar da Samiya za ta fara don zamanta haka nan babu daɗi kuma sana'ar zai riƙa ɗebe mata kewa da damuwa. Wannan gaskiya ne, to ke ƙanwata zinariyar gidanmu me za ki fara siyarwa? Ai ni ina mata sha'awar ta buɗe salon don kun ga ta iya kitso sosai, hakan zai sa ta warware saboda hulɗa da mutane. In ya so sai ta samu wacce ta iya salon ta riƙa yi wa mutane tana biyan ta, idan ma ta koya ta iya shi kenan ko ni zan riƙa kama mata, cewar Ikram. Sosai suka yaba da wannan shawarar Ikram ɗin Zaidu ya ce, me zai hana ɗakina da ke kusa da gate a rufe shi ta ciki sai a fasa ta waje a mayar da shi shago. In ya so sai na koma wancan ɗakin na kusa da kicin a kwashe kayan ciki. Amma Umma me kika ce? Ta ce babana hakan ya yi don dama kama shagon shine babbar damuwar tunda ɗakin ka in ka fasa ta waje yana kallon hanya to ya dace a yi haka.
Kaci in ya so sai ta fara siyan kayan salon ɗin a hankali. Umma, maganar salon fa yana buƙatar kuɗi sosai, ga gyaran shagon shi ma kashe kuɗi ne, kuma kin ga muna lallaɓa kuɗin hannuna muna rufa kanmu asiri, sai dai ko na sayar da motata. Allah ya kyauta. Haba Samiya, sai ka ce ba na raye, ba sai kin sayar da motarki ba, ni na ɗauki nauyin gyara miki shagon. In ya so kayan salon ɗin ki riƙa siya a hankali har ki tara, kuma in na samu kuɗi ni ma zan riƙa baki kina sayan su a hankali, cewar Zaidu. Ikram ta ce ai kwa shawara ta yi, don haka gobe in Allah ya kai mu anti zan raka ki kasuwar gari mu fara tambayo kayan, ko kuɗi kaɗan ki riƙe mu fara tsintowa. Haka za a yi, sai ku je kawai, kin ga kya ga gari tunda ba fita kike yi ba. Wa ya sani ko ta samu mana bazawari ki ji an koma zancen aure, cewar Zaidu cike da zolaya. Samiya ta ce cikin murmushi, haba yaya, sai ka ce kun gaji da ganina a gidan? Ba zancen mun gaji ba ne, da sauran ƙuruciyarki ba za mu zuba ido mu riƙa kallon ki ba. Ikram, tashi ki saka mini abinci, wai me kuka dafa ni yau? Tuwon shinkafa miyar shuwaka, Allah ya sa za ka iya ci, cewar Umma, don ta san baya son miya, a cewarsa ɗaci ta yi masa yawa. Ya zan yi, dole haka zan cusa tunda na koma agola ɗan kishiya. Allah ya sa kun wanke da kyau ba ta wannan ɗacin. Aure kawai za ka yi ka huta, mu ma mu huta da ƙorafinka. Ana zancen Najuwa kana cewa ba ka so, cewar Umma. Sai duk suka saka dariya suka ci gaba da hira cike da raha. Babu wata damuwa a tare da su, don Samiya tuni ta dangana ta bar wa Allah lamarinta. Da safe Ikram za ta tafi makaranta, ta ce wa Samiya ta jira ta ta dawo sai su tafi kasuwar. Samiya ta ce ba za ta jira ba don ba ta son shiga kasuwa da rana. Umma ta ce gaskiya gwara ta je da wuri ta dawo. Ikram ba ta so ba, ta so a ce tare suka fita, don wannan fitar shine na biyu da Samiya za ta yi tun dawowar ta gida. Na farkon gidan kakanninta ta je ita da Ikram da Anwar. Ikram ta tafi da zummar za ta dawo da wuri har ta roƙi Samiya akan ta jira ta. Samiya ta shirya cikin bakar jallabiya, ta sanya maroon ɗin hijabi, ta ɗauki ATM ɗinta ta saka a purse. Sai ta yi wa Umma sallama wajen 10 safe ta fito daga gida. Sai ta ji kamar iska zai ɗauke ta don rabon da ta fito waje ta manta. Don ko da za su gidan kakansa motar ta suka tafi. Ta isa titi ta tari Napep, drop ta tara don ba ta son ɓata lokaci, ya ce 1,500, ta ciro kuɗinsa ta bashi ta shiga suka wuce. Sai kallon gari take tana ganin sauye-sauyen unguwanni don ba ta fahimci ma haka wajaje suka sauya ba. Haka saboda da fitarta a motar ta ne take yi. Hanya kawai take kallo sosai, ta ji iskar da ke dukan fuskarta yana mata daɗi. Ashe zama a gida tamkar zama a prison ne wani lokaci. Don sam ba ka sanin ya iska mai daɗi yake sai ka fito. Har suka ƙarasa cikin gari mai Napep ya ce ya jira ta ne ta dawo ya mayar da ita, ganin ya samu ta biya shi da kyau. Ta ce masa ya tafi, za ta daɗe a kasuwar, kar ta ɓata masa lokaci. Sai ta wuce, shi ma ya wuce. A hankali take tafiya tana ganin yadda kasuwar gaba ɗaya ta sauya don sabuwar kasuwa ta shiga. Tana tafiya sai shagunan kayan yara take gani, abin yana ba ta sha'awa. Da ta tuna nata yaran nan take kewarsu ya dawo mata sabo. Har ta ji idanunta suna cikowa da ƙwalla, a ce da ranta da lafiya ƙiri-ƙiri ‘ya'yanta sun yi mata wuyar gani. Wani mutum ne ya tare ta yana cewa me take son siya. Ta ce shagon sayar da kayan salon, nan ya ja ta can ciki suka isa wani shagon kayan salon. Nan fa ta zauna suka fara ciniki, tana faɗan abin da take so ana faɗa mata kuɗinsu. Ganin abubuwan sun tsefe da tsada ya sa ta ce za ta dawo, don gaskiya in ta biye za ta kwashe kuɗin da ya rage mata na bankin kaf. Ta amshi card ɗin mai shagon a kan in ta dawo za ta kira shi don da wuya ta gane shagon saboda can cikin kasuwa ne. Ta fito bakin hanyar kasuwa ta gaban wasu manyan filazozi.
Daga ƙasan wani gida sama ta karanta sunan wani ƙaton shago. An rubuta Kairi Boutique. Samiya har ta gota sai ta tsinci kanta da komawa ta shiga shagon. Kayan yara ne, English wears da na mata, har ma da gefen atamfofi, kusan komai da akwai, har da takalma da jakankuna. Samiya tana shiga wani saurayi ya mata sannu da zuwa, sai kuma wasu 'yan mata biyu suka tare da su. Suka da su ma da nasu welcome ɗin tare suka nuna mata gurin zama, duk sanye suke da t-shirt da sunan boutique ɗin. Suka tambaye ta me take so. Samiya ta tsinci kanta da cewa kayan yara take so, ɗan shekara 10 da na mace 'yar shekara 8. Nan fa suka fara ɗebowa suna nuna mata ta shiga zaɓa har sai da ta cire masu bibbiyu suka ce bari su kira ogansu. Tana nan su yi maganar kuɗi. Ɗaya daga cikin 'yan matan ta isa wani ƙofa da yake nuna alamar ƙaramin ofis ne sai ta shiga. Ba jimawa sai ga wata mace kyakkyawa Black Beauty ta fito tare da wancan yarinyar da ta je kiranta. Ta samu waje ta zauna a wata farar kujera suka gaisa da Samiya kana suka fara cinikin kaya. Sai kuɗin ya tashi akan 32,000. Samiya tana ƙoƙarin ciro ATM ɗinta ta ba su cire a POS sai kira ya shigo wayarta. Sai ta fasa ɗauko ATM ɗinta ta ciro waya sai ta ga Ikram ce ta ɗauka. Ta ce, "Ikram, har kin dawo daga makarantar ne?" Ta ce, "Na dawo anti saboda mu tafi kasuwar sai na tadda har kin wuce. Umma ta ce ki tafi ki tafi kar ki jira ni. Shine na ce ki faɗa mani na za mu haɗu. Yanzu na hau mota na zo." Ta ce, "To sannan handbag ɗin Samiya Samiyan Umma wato dole dai sai kin biyo ni ko? To ni ma yanzu zan dawo. Dan gaskiya kayan salon ɗin nan sun yi wuta sai na sake nazari da lissafi kan na siya. Yanzu haka ina wani boutique ne zan siya wasu abi kaya." Ta yin wannan za mu dakata sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Bisalamu kwana.